Muna da babban bako da ya kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka, ɗaya daga cikin matasan malamai mahaddata Alƙur'ani, kuma da Allah ya masa baiwa da ilimin addini da na zamani, wanda yake mazaunin ƙasar Saudiya ne, ɗan Saudiya amma ɗan Najeriya, ɗalibi a Jami'ar Musulunci ta Madina, yana marhala ta doktora, shine a Sheikh Muhammad Sami Almakki. Ɗan Makka ne, haifafen Makka, iyayensa 'yan Makka, amma yana cikin matasan da suna Makkan kuma suna Najeriya. Duk abubuwan da ake a Najeriya na da'awa tare da shi ake yi a zuciya, kuma yana bibiyan malamai. Sheikh Muhammad Sami yana cikin matasan da idan malaman Najeriya suka je Makka, yana shirya zama da su, a gayyace su a ci abinci, a tattauna. Kullum tambayan su yaya halin Najeriya, yaya musulmin Najeriya, yaya sunna da da'awa a Najeriya. Kuma yana da ilimi sosai akan abin da ya shafi harkar social media da irin yadda samari suke lalacewa da sauran abubuwa. Duk shekara, kusan duk shekara, malamai da suke tafiya aikin hajji, za ga insha Allah akwai tarurruka da ake yi tare da shi. Kuma yana cikin samari matasa masu motsa da'awa ta sunna a ƙasar Saudiya, kuma a garin Makka da Madina gaba ɗaya. Kuma yana cikin waɗanda suke wayar da kan 'yan uwanmu Hausawa da suke garin Makka. Allah ya ba shi baiwa gaskiya da ilimi da wayewa, ya kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka, don karatun daman da shi ake yi tun yana Makka ma da shi ake gaba ɗaya. Ya ce yana sha'awar ya zo ya kawo ziyara wannan majalisi. Bai buƙaci in sa shi ya zo ya magana a gaban kuma, ni ne na ce saboda yan uwantaka, kuma yau da gobe ba mamaki wata ran a gan shi a kafafen yada labarai, a sani cewa ɗan uwa ne kuma muna tare da shi. Sheikh Muhammad Sami, tafaddal, jazakallahu khair, bismillah. Ya haƙuri, taso. Za mu dan bashi yan kalmomi da zai gabatar da za mu samu ƙaruwa da shi. Yawwa, ka yi haƙuri, ku yi haƙuri da hausarsa. Shi son sa ya larabci. Na ce to in kana larabci, yaushe za ka dawo Najeriya mai ta da'awa? Ka yi hausan ka buga ta a haka, yan uwanka su san cewa lallai baka bar Najeriya ba. Insha Allah matashi ne, masha Allah, mai ƙoƙari da himma. Muna fatan Allah ya taimaka. Idan kana da ayi kalma tufidu nas wal umma al-islamiyya, faddal, jazakallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. حمدا لمن أسماؤه مكملة، الله لا إله إلا هو له، حمدا كثيرا دائم البقاء مكافئا ترادف الآلاء، ثم الصلاة والسلام تترى على أجل العالمين قدرا وآله أفنان دوحة الشرف وصحبه والتابعين نعم السلف. ثم أما بعد، هو أشيك بالعربسي. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallacin na Masjid Uthman ibn Affan Dhun Nurayn. Kuma bayan gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ina gode wa Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya wannan damar da ya bani saboda gabatar wa'azi na addinin musulunci. A cikin wannan zamanin da muke a wannan lokacin nan, akwai matsaltsalu da suke faruwa sosai, suke girgiza yaƙini da imanin mutum da addinin musulunci, musamman da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka lura a social media yanzu, akwai matsalar da ake yawan tattauna ta, a ce wannan hadisin hujja ne, wannan hadisin ba hujja ne ba. Wannan babban matsala ce da Larabci ana cewa mas'alat hujjiyatu sunna wa naqd usul munkirin. Akwai mutanen da za su fito su dinga cewa babu wani abu cewa hadisi, mu sunanmu alqur'aniyun. Akwai ko babu? Wannan magana tsofuwa ce, sabuwa ce, saboda wannan mazhaba farin fitowarta a ce a kore sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi aiki ba sai da Alqur'ani. Daga Indiya wannan abin ya fara, ƙasar Hindiya, mazhab alqur'aniyun, kuma sai yayi ƙarfi a Amurka, bayan nan ma ya zo ƙasar Laraba. Akwai rubuce-rubucen da malamai suka yi da yawa akan mas'alar hujjiyatu sunna wa naqd usul al-munkirin. A wannan damar da malam ya bani, Zan ja wasu dalilai, zan kafa wasu dalilai wanda za su nuna hujja cewa babu yanda za a yi addinin musulunci ya tsaya ba tare da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wa'azin da addoktor ya gabatar da shi, idan kuka duba hadisan hadisan da ya ja ba adadi, ko kuwa aya nawa ya ja, ba za ta fi ɗaya, biyu zuwa uku ba, ko ba haka ba? Akwai wasu dalilai da malaman sunna suka kafa su cewa musulmi zai iya ganewa cewa hujja ce sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yushiku ahadukum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi alhadithu min indi fayaqul bainana wa bainakum kitabullah ma fihi akhadna." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu zamanin da mutum da yana zaune akan kujerar shi za a jami hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni hujja tsakanina da ku alqur'ani ne. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan al'amarin nan. Hujja ta fari, duk musulmi ba zai shiga ba wannan addinin musulunci ba sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. To da ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya zama lazimi ka yi imani da abin da ya zo da shi, tunda shi manzo ne, ma'aikaci ne, kuma aka aiko mutum, an aiko shi da wani abin da dole ya gabatar da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi sunnan nan, kuma ita ma sunna wahayi ce. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, rukunan rukunan musulunci, sallah da shahada da zakka da azumi da aikin haji, ba za a iya tsaye da su ba kamar yadda Allah ya ce a yi idan ba yi imani da sunna ba. Yanzu in kuka diba sallah, a ina za mu samu bayani a cikin Alkur'ani cewa sallah asuba raka'a biyu ce? Babu, ko akwai? A ina za a samu sallah azhar? A ina za a samu sallar la'asar, sallar magruba, sallar isha'i? Shi yasa irin cikin mutanen nan wanda suke cewa alqur'aniyun, zaka ji wani yana cewa ni sallata da zuciya nake sallah. Ko babu? Shi sallar shi tsammani ce kawai, ya ce tunda na sa a zuciyata na yi sallar la'asar, to daman na yi. Dan me? Saboda Alqur'ani ya ce wa aqimus sala. Amma Alqur'ani ai bai ce ba ayi ruku'i, ayi sujudi ba, ayi, ayi, ayi. To ya ce ni Alqur'ani ne, a nan zan tsaya. To kun ga haka an rusar da addini, babu sallah, kowa sallar shi za ta zama ta ganin dama ce. Kazalika idan muka je aikin haji, idan muka je azumi, babu ayar da ta bayyana cewa azumi kwana 30 ake ko 29 ko kuwa, sai hadithan sahihain, ash-shahru hakaza wa hakaza, ko ya zama 29 ko ya zama 30. Kazalika aikin haji, tun ka fita daga nan Najeriya haka je Makka, Madina, ya za ka yi wannan aikin hajin na ko ina? Babu shi cikakken bayani a cikin Alƙur'ani, babu shi. Saboda shi Alƙur'ani a dunkule yake, Alƙur'an nazala mujmalan, wa amma sunna fa hiya mufassala, ita ke take warware shi, ta bayyana yaya za a aikata wannan. Wannan hujja ta biyu. Hujja ta uku, cewa ita sunnan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita dan ta zama ita ce sharhi, ta zama ita ce bayani ga Alƙur'ani. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ma nuzila ilayhim shine Alqur'ani, abin da Allah ya sauko musu. Shi kuma azzikir shine nan as-sunna, shi yake bayyana me ke Alqur'ani ya nufa. Zan faɗi wasu alaƙoƙi guda shida ko zuwa biyar a ƙarshen wannan bayanin. Abun hujja da ta biyo ta bayan nan da za ta nuna mana cewa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja ce, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. To idan muka ce sunna ba hujja ce ba, kenan mun ƙaryata cewa wa ati'ur rasul. Wa ati'u Allah kenan Alqur'ani, wa ati'ur rasul ita ce sunna. To idan ka ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba hujja ce ba, kenan wannan ayar da ta zo cikewa cewa ati'u Allah wa ati'ur rasul ka ƙaryata ta. Kuma wanda ya ƙaryata abu ɗaya daga cikin Alqur'ani ya kafarta. Shi yasa al-Imam Ibn Hazm al-Zahiri ya ce munkiru sunnati kafir. Duk wanda ya inkari da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba hujja ce ba, ni hujja ta kadai Alqur'ani ce, ya ce wannan kafiri ne, saboda ya ƙaryata Alqur'ani. Wannan gaba ta ɗaya. Gaba ta biyu da zan zo zan kawo wasu misalai da za su nuna cewa ba ma iya fahimta addinin musulunci in ba tare da sunna ba. As-sunna tuqayyidu mutlaq al-Qur'an.
Za mu samu aya buɗaɗɗa, ba za mu san baya za mu yi aiki da ita ba. Sunna za ta iya rufe ta, ta nuna mana setin aiki da ita. Yanzu misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma." Barawo da barauniya a yanke hannunsu. Tambayar fari, daga nan za a yanke ko daga nan ko daga nan? Alƙur'ani ya yi bayani? Babu. To, kuɗi misali nawa ne in mutum ya sata za a yanke hannun shi? Akwai bayani a Ƙur'ani? Babu. Wanda ya saci naira 1 za a yanke hannun shi ko ba za a yanke hannun shi ba? Ijma' al'ulama ba za a yanke hannun shi ba. Amma idan ka ce kai Alƙur'ani ne kaɗai, to ayan nan da in kai aiki da ita sai ka ce a yanke hannun wanda ya saci naira 1. Wanda ya saci ayaba ɗaya za a yanke hannunsa ko ba za a yanke hannunsa ba? Bi ijma'il ulama ba a yanke hannun shi. Duka malaman musulunci babu wani bambanci tsakanin cewa ba za a yanke hannun shi ba. Amma idan ka ce kai Alƙur'ani ne, to kenan dole a yanke hannun shi. Ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La qat'a fi katharin wala thamarin wala malin hatta yablugha an-nisab." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yanke hannun mutum dan ya saci wani dan abinci ko kuɗin da bai kai ba nisabi. An-nisab rubu'u dinar dhahab. Shine dai kamar za a ce 200 riyal Saudi nawa ne yanzu misali dai.
Riyal 200 na Saudiya.
Kamar riyal 200 na Saudiya shine dai za a ce rubu' dinar, kwatar dinar az-zahabi. Shine dai wannan da ƙaramin misali. To ayan nan kadai ba mu isa mu yi aiki da ita ba, da tare ba a samu bambanci ba idan ba a haɗa ta ba da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba? Idan muka je suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk." Idan mahajjaci a cikin aikin hajjinsa ya samu wadan gutsire farcen shi ko ya aski da gangam, me ramuwar da zai yi? Alfidiya. Allah ya ce, "Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk." Ko yayi azumi, ko yayi sadaka, ko yayi yanka. Tayyib, tambaya, azumin nan kwana nawa zai? Aya bata bayyana ba. Ko ba haka ba? Wani ya ce ni ɗaya ko azumi rana ɗaya zan yi. Idan shi Alƙur'ani ne, ta zai yayi, ko ba haka ba? Kuma bi ijma'il ulama, dole sai ya azumi kwana 3. Ko kuma ya ciyar mutane shida. Fa fidyatun min siyamin aw sadaqa. Aya bata bayyana ba sadakan nan me zai fidda. Iya adadin mutanen da zai bara, aya ta bayyana? Duk bata bayyana wannan ba. Sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadith Ka'ab ibn Ujra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ayu'dhika hawamu ra'sik?" Har ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sum thalathata ayyam aw at'im sittata masakin aw idhbah shatan." Ko kai azumi kwana 3, ko ka ciyar da talaka guda shida, ko kai yanka. Kun ga duk wannan bayane-bayanan nan aya bata bayyana su ba. Sai me? Sai hadisi ya bayyana su. Kazalika sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta iya kirkiro sabon hukuncin da babu shi ma a cikin Alkur'ani. Saboda daga cikin hujjojin Alkur'aniyun ta suke sunna ba hujja ce ba, saboda a cikin sunna akwai hukumce-hukumcen da babu su a cikin Alkur'ani. Misali, Alkur'an, idan mutum yana da mata ce ta fari, ai haramun ne ya auro kanwata ko yatta ta zama kishiyarta, wa an tajma'u bainal ukhtaini. Haramun ne ka hada ya da kanwa su zama kishiya, saboda yanke zumunci za a yi. Wannan a cikin Alkur'ani. A cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ƙari. Hadith sahih Muslim ya ce, "La tunkahu almar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha." Matarka baka isa ka ɗauko wata kishiya ba ta zama ƙanwan mahaifiyarta ba. Ya zama ka auri mace da ƙanwan mahaifiyarta, baya yiwa. Ko kuma kana da mace ka auro ƙanwar babanta, ammata. Saboda me? Wannan zai zama yanke zumunci tsakaninsu. Wannan hukuncin babu shi a cikin Alƙur'ani. Sai dai sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta zo ta bayyana mana cewa akwai hukumce-hukumcen da ba za mu same su ba a cikin Alƙur'ani. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta ƙirƙiro wannan sabon hukunci, saboda ita ma wahayi ce. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inni utitu alquran wa mithluhu ma'a." Allah ya bani Alƙur'ani da wani abu tare da shi irin shi. Ita ce me?
Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali na ƙarshe da zan rufe wannan gabar da shi saboda lokacin sallah yayi. Alƙur'ani zai iya kawo wani hukunci da ana aiki da shi, bayan nan sunna za ta zo ta bayyana ta ce a tsidar aiki da wannan hukuncin, a ɗauki wani sabo. Annabi sallallahu alaihi, alqur'ani ya ce kutiba alaikum idha hadara ahadukum almaut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin. Kenan da farin musulunci wanda yake cikin gado za iya bashi gado kuma a bashi ƙari wasiya. Misali, Dr. Abdullah iya da ɗan shi auta, ya ce idan aka bashi gadon shi a ƙara mai wani kuɗi kaza wasiya, ko a ƙara mai mota. Da a farin musulunci ana haka. Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsidar wannan hukuncin, kuma alhalin aya ana karanta ta hayyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Idan ka karɓi gadon ka, babu wani ƙari na musamman a saman wannan gadon da mutum da ya amsa. Wannan misalan misalan da hujjojin da na ja su, saboda shi wannan yani bayanin hujjiyata sunna kamata yayi a ce daura ce ma a yi ta kwana ɗaya, biyu zuwa uku, saboda maganar da yawa ce. Amma na ja dalilai da misalan da kowa ma zai iya fahimta, ko da ba talib ilm ne ba, ko da ba almajiri ne ba. To idan muka lura da wannan misalan nan da wannan hujjojin nan, idan muka keɓantar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa addinin musulunci ya rushe. Daman su arnawa da nasara da suke ba ƙur'aniyun ƙarfin gwiwa, don me suke ba su? Don a rusar da addini. Ba cewa ba daman wai sun ba alƙur'ani ba kima da martaba ba, a'a, ba wannan ne ba hujjarsu ba. Su daman hujjarsu da nufinsu a rusar da addinin musulunci, saboda shi musulmi ba yanda za a yi yadda addinin shi. Amma idan ka ɗauko mai wasu soke-soke, wasu abubuwan da za ka nuna mai cewa akwai matsaloli a cikin addininsa, to ka sa shi halin cikin shubuhat. To shi ne kuke gani suna fitowa a social media, musamman a TikTok. Wannan matsalar da ban taɓa jin ta ba a ƙasar Hausa ba sai wannan shekarar na ƙarshe. Da akwai su musamman a Egypt, Misra, Ahmad Aminu, Abu Rayyawa da wannan da makamantansu, akwai ta da yawa. Amma wannan matsala shigowar ta Niger, Najeriya, nan yankin Hausawa, wannan 'yan shekarun ne na ƙarshe. To shine daga cikin wajibatul ilmiya. Ilimi ma iya da wajibi. Akwai ilimin da ya zama dole a yi shi a lokaci kaza, akwai ilimin da za a iya bashi sai wani lokaci. Daga cikin ilimin da ya zama wajibi ne malamai su dinga bayyana shi da almajirai da talabatul ilm a wannan zamanin da muke ciki, hujjiyatu sunna, cewa a kafa dalilai da ayoyi da hadisai da za su nuna cewa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hujja ce, kuma idan ba a yi aiki da ita ba an rusar da addinin musulunci. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah ya saka da alkhairi Sheikh Dr. Muhammadu Sami Almakki, Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, wannan su ne irin matasa da muke da su yanzu a duniya. Hausawa ne amma a cikin Makka suke. Yanzu wannan ba a Najeriya ba aka haife shi, da iyayensa da shi kansa ɗan Makka ne. Yanzu inda larabcin yake sai kamar su dai su koyi shirin. Wallahi tallahi. Allah ya ba su, ka duba kuma yana zaune a Makka, a cikin ya rayu ya raye yarantarsa, firamare, naziri, komai, amma ka duba Allah yadda ya bar masa yaren Hausan. To shi yasa lokaci bayan lokaci shi baya cikin masu kyaman Najeriya, sai ya rinka zuwa ya zo ya kwana inda yake akwai sauro, inda ba ruwa, ba wuta, inda zai tsallaka kwata, inda zai kaza da sauransu. Ya haƙura yana yi. Yanzu haka ɗan hutu ne ya samu ya zo ya gaggaisa da 'yan uwa, ya zo ya koma. Ku duba baiwar da Allah ya masa a iya ɗan gajeren lokaci, duba yadda ya rugurguje wannan aƙidar. Lakca ce mai zaman kanta. Su muna masa addu'a, Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya yalwata iliminka, Allah kuma ya ƙara zumunci. Kuma duk lokacin da Allah ya shigo da kai Najeriya, kai ta zuwa, kai ta zuwa, insha Allah irin wannan daurori za mu haɗa maka samari matasa da za a samu lokaci a zo a buga al'amura sosai bi idhnillahi tabaraka ta'ala. Insha Allah ranar Juma'a zai yi sallah a masallacinmu na Sharaɗa na Aisha a Alaƙin kenan, a can zai huɗubar Juma'a bi idhnillahi tabaraka ta'ala, ƙarfe 12 da minti 20 zuwa ƙarfe 1 daidai za a tada sallah, dan ya daɗa ba mu fa'ida Mu da karuwa da shi. Allah ya ma albarka. Yaro ne ƙarami fa, yanzu da zan faɗi shekarunsa za ku yi mamaki wallahi, ƙarami sosai. Allah ya sa albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.